Gaskiya ne ofisa, Bara'atu tare muka yi jami'a kuma tare muka yi fafutukar neman aiki. Kawai sai jin labari ne ba a ganta ba. Da yake lokacin da abin ya faru ba na gari gaskiya. Sai bayan na dawo nake jin wannan mummunan labarin.
Haka ne. So ka san shi abu irin wannan abu da ya faru, abokin mu'amala shi ake samu a tuntuɓa ko za a iya samun wani abu wanda zai taimaka akan abin da ake. Wannan shine abin da ya sa kawai na ga alaƙa ka da ita, na ce bari in lalubi lambar wayarka kuma na samu na kirawo ka don ka zo mu tattauna.
Wannan haka yake. To amma ofisa, ni rabon da na ga Bara'atu aƙalla za a kai kwana 8. Saboda tun kafin na tafiya rabona da ita gaskiya, tun da na dawo ba mu haɗu da ita ba.
Ikon Allah. To anyway dai abin da yake da akwai, Wannan layin da na kirawo ka shine layi na.
Eh. Okay.
Don Allah sai kai saving ɗin shi, kuma don Allah da annabi kai mana wani taimako ka ba mu haɗin kai. Duk wani abu idan ya taso kuma ka ɗan ji wani abu ƙyas ko da haɗuwar mu za ta yi wahala, sai ka ƙoƙari ko ta waya ne ka kira wani sai ka sanar da ni.
Ah, wannan ai ba damuwa ba ne ba ofisa. Ai ba ma sai kai magiya ba ai. Ni kaina zan jajirce, zan yi iya ƙoƙari na ganin ko da akwai wani abu na bincika.
To alhamdulillah.
Eh, insha Allah.
Masha Allah, na gode kuma ƙwarai da gaske.
Eh, ta nake da godiya.
Allah saka da alheri.
Amin amin.
Dama akan wannan na kirawo ka.
Ah, to alhamdulillah.
Amma bari ka san ɗalibi.
Eh.
Bari a ɗan samu wani abu aka ba a baka yanda kai ma za ka ɗan ji daɗi ko kwana biyu kai kana ɗan sa kati ko?
To godiya nake ofisa.
Masha Allah.
Lafiya. To fa wannan magana ta fara zama wani abu ba. Bara'atu ina ta shiga, waye ya ɓoye ta ne? Shi wannan ɗan sandan shine ASP Muktar fa, ɗanyar babarta kuma saurayinta. Gashi na shishshirya masa ƙarya iri-iri, kada fa ya gano ni.
Assalamu alaikum.
A'a, alaikum salam. Ah, an fito.
Eh, Allah maka.
Barka dai.
Yau madalla.
Yawa.
To bari mu ga.
Khadija,
Na'am Hajiya.
Wace miki ana fushi da iyaye? Daga na miki faɗa? Kwanan ki biyo baki kira ni a waya ba?
Hajiya, ina cikin wani tashin hankali ne. An nemi Bara'atu an rasa.
A inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tun yaushe?
Ta sanar wa mahaifiyarta cewa za ta zo nan gidan. Bayan haka aka neme ta aka rasa.
Lalle ku akwai tashin hankali. Amma ke kasa buga ki gaya mun in je in wa mahaifiyarta jaje? Yanda nake tare da kike tare da ita? Ai sai ta ga kamar an ƙyale su.
Na ruɗe ne shi yasa ban sanar da ke ba. Hajiya, ko a gidan rediyo baki ji ana sanarwa ba?
Ai ni kin san rediyo bata dame ni ba Khadija. Ban ji ba. Yanzu ina mijin naki?
Bayan nan ya tafi ofis.
Kira min shi a waya.
Hello Sanusi, Hajiya ce take son magana da kai. Gashi Hajiya.
Yawwa. Salamu alaikum.
Hello Bello.
Hello, masoyiyata Khadija, ina jaddada ƙaunarki.
Na gode Bello. Mun fara magana ɗazun kuma ka kashe.
Khadija, a lokacin na rasa me zan ce maki ne. Dukanmu muna cikin tashin hankali.
Jiya na ziyarci ASP Muktar. Ya yi mana waɗansu irin maganganu.
Ka san shi ne?
Sai dai labarinsa da kike bani. Saboda waɗansu irin tambayoyi da yake manta haka na gane cewar shi ne.
Yanzu kai kana ina?
Ina nan. Ya tambaye ni ko na haɗu da ke? Na ce mashi a'a, rabona da ke yau aƙalla ya kai kwana 8 tun kafin faruwar lamarin.
Haka ne. Dan da Hajiya ta zo ɗazu, sanda ta yi min magana akan ba mu je mun yi ma mama jaje ba.
Khadija, abin da nake so da ke shine mu natsu mu san matakin da za mu ɗauka.
Wallahi Bello, kaina a kulle yake. Na rasa menene.
Kuma dai me ya faru akan Bara'atu? Don haka mu yi tunanin meye mafita.
Watan ko in dai na ganki farin ciki nake. Ba wani abin da zan ga wai ya zo wai ya gifta ko ya je ya dawo sai in ji fresh.
Nura, bari ina zuwa to.
To shikenan.
Ƙawata.
Na'am. Wai me kuke kullawa da ke da Nura ne?
Wai caye wai yana so na. Tun ranar nan da ya rago min hanya a mota, wasu ya ce na so na.
Ƙawata. Wannan Nura ba mutumin kirki ba ne. Kar ki yadda ki fara soyayya da shi. Amma ni da a shawarce zan baki. Ki san yadda za ki bi da shi.
Gaskiya ne ƙawata. Na ji a bakin mutane da dama ba yi da hali mai kyau. Ba a bakin ki kaɗai na ji ba.
To, ƙawata, kar ki fito fili ki gaya masa da cewa ba kya son shi. Ki bi shi a hankali. Ku rabu lafiya. Idan kuma ya ki miki, ki sanar da shi da cewa an miki miji. In kuma bai yarda miki ba, ni da gaskiya ki gaya wa 'yan gidanku su shiga tsakaninku.
Na faɗa masa an yi min miji. Sai ce dan an yi min miji ba zai hana so na ba. Za mu iya yin soyayya.
To, ni dai ki bi shi a hankali. Mutumin nan ba mutumin kirki ba ne.
Gaskiya ne ƙawata. Na san matakin da zan ɗauka kuma na ji daɗi da kika faɗa min wannan magana.
Shikenan ƙawata. Ni ma na gode da ɗaukar shawarata.
Mai Bara'atu rana fa.
Ranan ya kira ni a waya. Yake mun maganan cewa kina tare da ni, na ce masa ba ma tare.
Shi Nura?
Shi Nura. Sai ya ce mun to shikenan. Shi dama magana so yake ce mun yana so na.
Ina son ki.
Yana so na. Amma na amsa masa ne kawai don ina son da ni da ke idan muka haɗu da shi sai in fito da maganan fili in gaya miki.
A nan na tabbatar da ƙawancenmu akwai amana a cikinsa kuma na ji daɗin da wannan magana kika faɗa mana.
To shikenan ƙawata, na gode ni ma.
Mai Bara'atu rana. Are you gonna dance you? You go show me my money. Eh, are you gonna dance you?
Mama, ya muka ji da wannan al'amari?
Allah kuwa.
Allah ya bayyana mana ita.
Amin.
A gaskiya ban ji daɗin wannan al'amari ba. Haka dai Allah ya ƙaddara. Allah ya kawo mana mafita.
Amin. Kuma daman gidanku ta ce za ta gidanku ta ce za ta Hadiza, maganar mu ta ƙarshe kenan da ita.
Wallahi mu ma mama ba mu sani ba. Sanda Muktar ya zo yana neman ta. Sannan muka san ga abin da ke faruwa. Kai, Bara'atu. Allah ka bayyana mana ita.
Amin. Amin.
Ya kamata ya mu tashi mu tafi.
Haka ne.
Bello,
No?
Wata magana nake ji wai ba a ga Bara'atu ba.
Eh, gaske ne ba a ganta ba.
Kuma a garin nan ne?
Ah, yo, tunaninka a wani gari? A garin nan ne ba a ganta ba.
Amma ni gani nake fa ba yara ba ne suke bata.
In ji waye ya faɗa ma? Manya ma suna ɓata idan da tsotsai a kansu. Kai tsaya ka ji, hatta tsofaffi ma za su iya ɓata in dai akwai tsotsai a kansu kaji.
To amma kai me kake gani akan wannan batan nata?
Eh to, ana dai zargin cewa masu satan mutane ne suka sace ta.
Kai! Na.
Ba su ba ne gaskiya. Ni fa na fi zargin Bara'atu. Ka san ta fa da ƙulle-ƙulle fa.
To, wannan kuma ai wani abu ne a ɓoye wanda mu ba mu sani ba. Al'amari ne na Allah, babu wanda ya san gaibu.
Ai ni ka san dole in jinjina wallahi.
Kai abokina, kaga dare ya fara yi, ni bacci nake ji. Idan kai ba za ka kwanta ba, ni zan tafi da je na kwanta, kaji.
Tafiya za ka yi?
Ah, to a nan zan kwana ne? Kai ma in banda abinka?
Ai ni wannan abin ne duk gaba ɗaya duk na ji ba daɗi wallahi.
To zauna ka ci gaba da jimami, ni sai mun haɗe.
Dole dole in shiga cikin tararradi.
Sai mun yi talk.
To, da na ga kana ta leƙe-leƙe. Me ya faru?
Duba ne ko ina a cikin gidan nan ban ganki ba. Shi yasa nake ta lallaɓa ɗakuna da ko ina ga idan gaya za a yi mata a cikin gida ga ban ganta ba.
Mutum ya nemi matarsa, dama ka san da ni a gidan nan? Mutumin da ko abinci na dafa maka na ajiye maka baka damu da ka ci ba?
Zuwa ne ina dubawa in ganki, ina tunanin ko kina can ciki kin samu wani wurin kin kwanta.
Ina na ga kwanciya? Muna cikin wannan halin, ina na ga ta kwanciya? Duk gaba ɗaya ka bi ka dame ni. Kai ba dare ba, kai ba rana ba.
Wai yanzu dan mutum ya nemi matarsa ya yi laifi kenan?
To, sannu mai gida, har da gwarin gida za a mu?
To ko kina nufin za ki sanya wani doka a cikin gidana? Ko akwai da baki son shiga ne? Gidana ne ba.
To, shikenan. Ban da gwarin gida.
Amin.
Wayoni, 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 mutuwa ba ta ƙyale kowa ba. Ni dole in kuka, mutuwa ta ɗauke babana. Ni dole in kuka, mutuwa ta ɗauke kakana.
Kai kenan.
Alhaji. Alhaji Allah.
Waje wajen me kake haka?
Wallahi nishaɗi.
Wannan tsakiyar daren.
Nishaɗi. To ai mu dare shi 12 dare marwacin kura. Ai mu da dare muke nishaɗin mu saboda bakin aiki.
To yayi kyau.
Yawwa.
Ya nake ta jin hayaniya da kukan karnuka?
Eh, ai kaji. Saboda sabon abu ne. Kaji ko? Da kaji kan kurnuka. In dai kaji karnuka sai kuka, to motar 'yan sanda ce ta wuce. Can sake dawowa, kaga biyu kenan? Can sake dawowa, kaga uku kenan. To yanzu wannan kukan karen da kaji na huɗu kenan.
Wani abu ne ke faruwa a unguwar?
Ni ma dai ban sani ba. Da na leƙa in suka ce sun ce yaya, sai su ce ba komai, sai in dawo in zauna nan. Saboda ai hurumi na ne. Ina da dama in ce me ya kawo layi na. Da ai hurumi na ne.
To Allah ya kiyaye.
Amin amin.
Buɗe mun.
To. Da mota za ka fita ko a ƙasa?
Eh, buɗe mun da mota.
To.
Hello? Haba, tun da fa nake ta sauraron jiran ka, baka kira ni ba sai yanzu. Kai, gaskiya ba zan iya fitowa yanzu ba. Sai dai mu haƙuri sai zuwa gobe idan Allah ya shirya. A ni na fi ganin mu bashi sai zuwa gobe idan Allah ya kai. Kai.
Na?
Tanimu.
Na?
Rufe ƙofar nan.
Ka fasa fita ko?
Eh, rufe.
Ni ai na so ka kira DPO ma ya gaya musu sun dirbe suke mana anguwa.
Zo ka haɗa min shayi.
To. Ai dama a dafi ma take, bari zan zubo maka kawai.
Zo ka ɗan haɗa ma man shan ɗin da ka saba haɗa ba.
Ai a haɗe yake kawai, zuba maka zan yi. A haɗe kawai yake. Zuba maka kawai zan yi, ba ka yi amfani da shi. Kama shi. Kama shi. Ai na so ka kira DPO ka gaya masu direba sun tafi anguwa. Ni kaɗai ma gayya ne. Ni kaɗai na tare nan ne jadunga.
Kai, amma wannan irin wancan ne wanda ka saba haɗa kuwa?
Eh, haɗin farko ne. Haɗin farko ne.
Amma na ji kamar ya salafci.
A to ai yanzu kai amfani da wannan, ni mai da shi wuta zan yi. In ka sha wannan ji za ka yi gagagau. Gobe sai Hajjiya ta min gaisuwa ta musamman. Musamman ka gamar shayi na ka sha. Ina gama niyyar sai na mai da shi wuta na ƙara razana shi duk.
Talaga.
Ba inda za ka. Sai ka faɗa min meye hujjanka na kin cin abinci a gidan nan.
A tsaya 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 tsaya, na gane. Ni ba inda zan je?
Ba inda za ka.
Wai ke me yake damun ki ne? Ba ni hanya, mutane ne suna can suna zaman jira.
Ai ni sai ka faɗa min dalilin da yasa baka cin abinci a gidan nan, kullum sai ka fita ka je ka ci abinci. Sai ka ci abinci na yau, ba inda za ka.
Rashin cin abincin shine matsalar ki?
Ƙwarai da gaske.
Ana kiran ki.
Bai shi yayi ta ringin, ba zan ɗaga ba.
Ake tuni barin daga.
The MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Wayan ma a kashe take.
Suleiman, ya aiki? A'a, wai ya fita? Ko dan dole ya kasa samun nutsuwa. Domin kuwa na an ce ƙawar matarsa Bara'atu ta fito da niyyar za ta zo gidansa kuma ta ɓata, an neme ta a rasa.
Gaskiya haka ne. To amma ai babu tabbas gidan ta zo ko ba gidan ta zo ba, babu wanda zai iya tabbatar da haka.
To amma kana ganin abun ko zai yiwu haka?
Wallahi wani dan uwanta ne police ya jajirce, yake gaya maka, ya tatike akan kes ɗin. Sai an nemo ta.
To Allah ya kyauta.
Ah! Almalik?
Muka shigowa.
Yawa.
Wai Sunusi.
Ashe kana nan?
Na sha zama fa.
To. Kana lafiya?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
To alhamdulillah. Kana ta jira?
Wato baba mai gadi.
Ina jin ka.
Ka san abin da yake ɗaga mai hankali?
A sai ka faɗa yanzu ne.
Ka ga mai gidan nan nawa? Wallahi duk shi yake hargitsa ni. Ka ga da ranar nan? Yanzu nan kar ka maki na hanya za ka ga ya zo ta nemi buɗe mai ƙofa ri na buɗe yana shiga. Ba za a yi minti 5 ba za ka ga sake ta nemi buɗe mai ƙofa zan buɗe ya sake fita. Kuma haka kawai fa tsakiyar dare sai ka gan shi ya fito yana ta zirga-zirga a cikin gida. Can ta nemo na ce na sai buɗe min gate.
Da na buɗe ya fita can, sai ka ji mot, in sake buɗe gate ya shiga. To ni gaba ɗaya na kasa gane hankalinsa, na kasa gane me ke damun shi.
To irin wannan ni abin da ke gani manta ne. Ai dai bai shafi aikin ka ba ko?
A bai shafi aiki na ba.
Ni fa a gani na, a tunanina, bai sake daga batan kawar matarsa ɗin nan ba, Bara'atu. Saboda kaga tun daga lokacin ya faɗan samu ya matsala.
An zo wajen. Kar ma ka daɗa, kar ka rage. Wannan ita ce matsalar. A eh, lalle.
To amma tunda lamarin nan bai taɓa maka aiki ba, illa iyaka kai dai ka tsara aikinka. Ka san iyayen gidan nan namu kusan duk haka suke.
Malam Garba, haƙurin ne fa in yayi yawa fa aikin ma ba zai yiwu ba.
To gashi can cikin Qur'ani manzon Allah na faɗa cewan aljanna ma ba a samun ta sai mai haƙuri.
Gaskiya ne.
To ka ai dole mai haƙuri ga aikin namu dan mu ci nasarar shi.
Har ka sa ma na ji wallahi duk na gaba ɗaya na sauko.
Eh, to haka ne.
Da ai na tunzura ma zan ce ban bar masa aikin ma.
Eh, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Hello Khadija.
Hello Bello. Daga faruwan wannan abun, Sunusi ya daina yarda da ni ko ta wani ɓangare. Kuma duk wani motsi na a gidan nan yana lura da shi.
Yana so ya ji ko ya ga wani abu komai ƙanƙantarsa domin ya alaƙanta shi da faruwar wannan abin. Domin haka sai kin yi taka tsantsan.
Ina yi, kuma ina zargin sa game da sanin wani al'amari daga cikin wannan magana.
Anya kuwa, na faɗa maki ni da ke mu nemi fita akan faruwar wannan abin. Domin mu cika alƙawarin da muka yi wa juna. Daidai wannan lokacin Bara'atu, kafin a neme ta a rasa, kafin ta kashe wayarta, ni na yi magana da ita.
Me kake ganin za mu yi?
Duk wani abu da muke shiryawa a kan Sanusi da zai iya zama shaida, kawai ki sanar da shi. Haka kuma ki kawar da duk wani abu wanda ya shafe ki ke da Bara'atu. Duk wani abu wanda ya shafe ki ke da ni, ki kawar da shi. Amma fa na bayan kin yi aure.
Haba Bello, saboda wannan dalilin kake son mu aikata haka?
Saboda jami'an tsaro da suke ta bincike na kai kawo akan ɓatan Bara'atu.
Ni kuma ko ta wani hanya zan bi in gano ko Sanusi yana da hannu a cikin wannan lamarin.
Rayuwa.